Masu kallo da sauraron tashar Muhasa a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunku da jimirin kasancewa tare da mu. Sunana Muhammad Awal Suleiman, kuma a yau ina tare da ɗaya daga cikin hakimai kuma ɗan majalisar sarkin mai martaba Sarkin Kazaure da ke jihar Jigawa, wato Alhaji Nura Yunusa Alhassan, mai riƙe da hakimci na Kazaure, wato ana cewa Kazauren Kazaure, da ke anguwar Tsohon Kafin Kazaure. Alhaji Nura Kazaure, barka da warhaka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi Muna godiya duk da gashi an wuni akan doki.
wa barakatuh. Na'am.
Kuma aka zo aka bamu wannan dama domin mu tattauna, lura da muhimmancin irin wannan lokaci. Allah ya saka da alkhairi. Ni kaina da ka hau doki na ga allonka da Kazaure. Mu faro daga ma'anar wannan sarauta ko hakimci taka ta Kazaure.
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum
Wa sallallahu ala nabiyil karim. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsira da amincin Allah su tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cewar ni ne Kazaure kamar da gani a allona. Ana cewa sarauta ta Kazauren Kazaure. Amma ainihin sarautar Kazaure ce. Asalin Kazaure Haruna shine kakana na farko. Shi da jinsinsa asalinmu mu Domawa ne, saboda garin ya haɗu da jinsi kashi-kashi. Amma babban jinsi guda biyu su ne suke da sarauta ko jagorancin gari ko suke da shugabanci. A nan da tsoho Kazaure Tsohon Kafi nan akwai yankin bakin Tsohon Kafi shine garin. Saboda shi Kazaure Haruna asalin tushensa mutanen Ethiopia ne da ake cewa ta Habasha. Kuma jinsin Domawa, iyayenmu kakanninmu sun wuce ba su gaya mana menene Domawa ba. Amma shi ne kamar identity ɗinmu. Kuma akwai jinsin Yarimawa wanda su ne suke sarauta, sarkin Bayarime ne, kuma su suka karɓo tutar Shehu Usman ɗan Fodiyo. Kuma su Shehu Usman ɗan Fodiyo ya ƙirƙiro da masarautun nan na Emirate. Saboda mu zaman da muka yi na baya zama ne na barkatai kafin jihadin Shehu Usman ɗan Fodiyo. Kuma lokacin jihadin Shehu Usman ɗan Fodiyo, kafin lokacin su ma zuwan Yarimawa Fulani daga wani guri suka taso suka zo suka tadda mu jinsin mu ƙwaryar nan Tsohon Kafi. Da bakin iya bakin Tsohon Kafin, iya bakin wani guri da ake ce masa Tashar Kare ko Kuka Kwaro. Amma dai Tashar Kare shine iya boundary. Daga ƙofar arewa shine boundary na iya ƙwaryar garin. So da haka shi kuma jagoran namu shi Kazaure Haruna shine ya karɓi Sarki Ɗan Tunku. Shi kuma Sarki Ɗan Tunku Bayarime ne. Su ma suna da asalin daga inda suka taso da yanayinsu da kuma suka sansani a Ɗanbatta kafin su zo gurinmu. Amma da suka zo kuma gurinmu, shi Ɗan Tunku ya zo da yake Bafulatani ne, yana ɗauke da shanun shi da sauran noma, kuma guri ne mai ni'ima, guri ne mai kwazazzabai da duwatsu gashi a zagaye. In ka duba yanayin dutsen garin, asalin da ya samu sunan kenan, ya zagaye haka kaman zaure. To shine asalin ka ga guri kaman zaure.
Na'am, ka ga wuri kamar zaure. Kazaure. Na'am.
To daga anan sunan ya faru, amma shi Haruna, shi da ya sari gurin sai ya zama Kazaure Haruna. Shine Kazaurenmu na farko, shine jagoranmu na farko. Shi ma Kazauren, su ma Domawan muna da shugabanci na girma na sarautu. Gidaddajinmu mu da muke iya a ƙwaryarmu, mun san gidan wane ne, wane, wane ne, wane, wane ne, amma babban dai shine Kazaure Haruna. Shi kuma Kazaure Haruna yana da laƙani da Kutumbi. Kutumbi kuma yana da dangantaka da gidan Muhammadu Rumfa kenan, lokacin su ana al'adu a lokacin. Al'adu ake, ba addini ake ba. Mutanen da ke Kano, gidan Doma, haɓan Kano, To suna da alaƙa da mu, haka Daura, haka Katsina.
Na'am.
Kamar yadda jinsin Fulani daga Sokoto in ka taho, duk garin da sarki yake a yanzu Fulatani za ka same shi. To amma jinsi ɗaya ne. Eh? To kamar yanzu in ka je Daura, ita ce ai tushen Hausa. Mu ita ce kuma uwa a gare mu, ita ce ƙarshen duk wani Bahaushe. Kano ma ita ta haifi Kano, kamar yadda tarihi ya nuna. To kar in cukurkuɗa magana. Mu muna zaman zaman mu dama, kuma kakannin kakanninmu kuma suna da tarihin cewar wata rana da yake ka san mutane na da ba wahayi ake musu ba, amma hasashe ne. Wani daga zuci Allah zai ƙunsa mutum ya ji wataƙila yau za a yi ruwa, misali in an ga hadari ko, kamar hasashe ne. To kakanninmu na farko sun samu sun faɗa cewa akwai jinsi da za su zo mai albarka daga gaba, daga kudun nan za su zo. Idan suka zo za su zo gurinmu, in sun zo gurinmu mu karɓe su. Shi to in sun zo mun karɓe su, za mu zauna, za mu haɗe da su, za a yi aure-aure, za a cuɗu. Kuma za su zo su karɓi jagoranci, mu kuma mu zo mu zama masu bin su. To ka ga in faɗa ce ba faɗa ta Allah ba.
Wato wahayi ba wahayi ba ne daga Allah.
Ba wahayi ba. Amma wasu abubuwa ne ba za a ce hikaya ba. Kawai dai mutane irin na da sun Allah na cusa musu hasashe.
Kuma sai ka ga
Sai ga abin ya faru cikin nufin Allah. To da hasashen ya tabbata suka zo, shi sarki ɗan Tunku yana zaune bayan ya baro inda ya baro, ban na son in shiga nan gurin kar na yi kuskure. Domin ba tarihin da ba layi na ba. Kuma a yadda nake na faɗa maka da farko, ni ƙarami ne akan a cikin da nake tare da manya na yanzu.
Haka.
Musamman ma a ce mai martaba sarki. In ba dan ma kun zo kar ku ce ba daɗi ba, zan yi wannan maganar da ku ba sai na nemi izini.
Haka.
Saboda biyayya. Saboda a inda kake ɗin nan, alhamdulillah, da ka zauna. Mahaifina Alhaji Musa Alhassan Kazaure, gidan Alhassan, Sarki Alhassan muke ce masa. Yanda ka ga wannan soron, shi mahaifina shi zo shata wannan soron ya ce gina shi haka. Kuma wannan ƙofar inda take ita ce ainihin ƙofar da aka aurar da kakanmu Kazaure Bara, aka aje shi nan. Na fito na shigo wani abu ne. Yadda ga ƙofofin nan linkage ne na ɓangarori na gida, kuma inda za ka zaga gida ne mai faɗi. A cikin gidan nan ma akwai dagacin tsohon kafi, ɗa ne a gona ne yanzu. Amma wanda ya murabus zuwa na ne. Kuma mu ƴan turaka ne, a mu ƴan babban ɗaki ne.
Haka.
Da shi dagacin. Saboda haka ni ina Kazaure, shi kuma yana tsohon kafi. Shi yana dagaci na tsohon kafi gaba ɗaya, ni kuma sunana Kazaure.
Haka.
To ba dan da mai martaba sarki ba, dan sarki shine sarki yanzu ba. To wataƙila a da ɗin ne shi Kazaure shine jagora. Ka fahimci abin da nake
Na fahimta. Tunda idan ba dan samuwar sauran ɓangarorin garin ba da kuma waɗanda ake ganin za su zo a haɗu a zamo an tada al'umma. To da wannan dai gida na Kazaure su ne za su ci gaba da jagoranci tun farko.
kamar yadda yake da can Baya shi Kazaure shine jagoran kowa.
Asalin garin.
Shi ma asalin shi daga Ethiopia ya shigo Cairo, Egypt kenan, daga Egypt ya shigo yayo nan wajejen, ban san Afirka daidai ina zan ce mata ba. Sai suka yi sansani a garin Gudunya ta Babura. Garin Gudunya tana nan bata fi kilomita kan 50 ba aƙalla. Nan Babura tsakanin hanyar Kanya babba. Shi ma nan yayi sansani kafin ya zo nan. Shi ma asali a dokin shi ya bugo ya shigo yana neman mafarauci ne dama. Shi Kazauren.
Na'am.
Na yi mantuwa in ce maka asalin shi sana'a shi mafarauci ne. Yana farauta, yana sassaƙa, yana saƙa, sana'a da ta gargajiya har da rini. Duk a kakanninmu da suna yi. So da haka shi amma babbar sana'a shi mafarauci ne. Shi ko mafarauci ba gari yake zama ba, jeji yake zama. Yasa yana tafi shi daga ina suke suka zo har garin Gudunya, garin Gudunya suka zo. Shi ma asalin ya biyo ta wannan dutsen da ke tsakaninmu. Ta nan ya shigo nan ya zo nan ya ga shi ka ga wuri kamar zaure. Ya ga ya ba shi sha'awa da namun jeji da manyan irin Surƙuƙi, kurmi sosai wanda duk wani Duk wani naman dawa akwai shi.
Surƙuƙi dai, kurmi. Tunda akwai dausayi.
Duk wani naman dawa mugu ko waye da kuma aljanu. To shi kuma al'amuran shi a lokacin aljani shi ake amfani da shi ba addini. Shi kuma aljanin shi ne asalin aljanin da shi yake tafe da shi ko yake tare da shi yake mu'amala da shi, shine ai ana ce mata ƙurgungu.
Ita kuma Argungun aljana ce ita a lokacin ake bautar da ake ta.
Yadda ake bautawa.
Ana mata wata hidima duk ranar Lahadi. Akan kai mata nono, ana kai mata baƙin ɗan akuya da farin goro. To shine asalin shi ma dan neman hirji ne a lokacin. Dan zai mu ɗauka hirji tunda neman zaman lafiya.
Zaman lafiya tunda da da irin addinin kenan.
To zuwan kuma Fulani suka zo, Alhamdulillah, su kuma suka zo dama su ma sun to, alhamdulillah, sun samu sun to da addinin su da ilimin su. Amma Shehu Usman ɗan Fodio a lokacin ya ji ɗuriyarsu a Ɗanbatta. Ya ji ɗuriyarsu dawowarsu nan. Da ya zo ba da umarnin a dawo a zo a karɓi tutoci. To a lokacin da aka ce a zo a karɓi musulunci, mu Kazaurenmu na farko sai yake tunanin an ce a je Sokoto, ana tunanin mutum ya je ko zai dawo. Ce ɗan Tunku, je ka karɓi mana wani abu, astagfirullah, an ce musulunci. In abin kirki ne ma za mu bi. Kaga inda jagoranci ya fara sille mana mamu kenan. Ni haka mahaifina ya gaya.
Tun wannan aiki da aka yi.
Yadda mahaifina ya faɗa haka na faɗa, ba ni na ƙirƙira. To da aka zo ko za a ce za a karɓi musulunci, ya ce to ɗan Tunku, je ka karɓo mana. Da ya je yana cikin almajiran shi guda 10 flag bearers ɗin su 14 ne ko? Ya karantar da su Alƙur'ani da duk addini. Ya ce to duk inda kuke wannan masu tuta ku ne jagorori. Kaga nan daga nan girma da tun duk inda jinsin Fulani suke, duk inda suke su ne shugabanni har yanzu.
Don haka lokacin ɗan Tunku ya dawo sai ya zo a matsayin shi ne jagora wanda shi aka aika.
Ya ce yayi overthrowing. A matsayin shi jagora. Exactly. Tunda mutum ya koya ma karatu, ya koya ma sallah, ya ma shari'a, ai jagoran ka ne. Duk abin da za a yi na addini shi zai koya. To a taƙaice a nan Sarki Ɗan Tunku shi ne sarkinmu. Wanda ɗan Sarki Ɗan Tunku ya zo an yi aure-aure jinsinmu mun cuɗe da su. Wanda har zuwa yau muna da wannan nasabar da dangantaka. Kuma a nan ɗin nan inda muke zaune mahaifina ya taɓa gaya mun, ya sha gaya mun a nan. Ya ce Sarki Muhammadu, Sarki Mayaƙi, Sarki Muhammadu Tura, Sarki Umaru, Sarki Adamu da Sarki Ibrahim, ba zan ce Sarki Ibrahim amma Sarki Adamu. Sukan zo mana nan duk ranar Lahadi, ran Alhamis, a ran Alhamis da zumunci da neman shawara ko da ana buƙatar wani abu daga ɓangaren mu na harkar ka tsaron lafiya ko ka tsaron gari. Tunda Allah ya ba mu laƙunƙuna na duk abun da baka tsammanin asiri akwai shi a nan gidan.
Wato duk da cewa ba gidan nan ne ke ci gaba da jagorancin ba, amma waɗanda Allah ya bai waɗanda suna ci gaba da tafiya da gidan.
Da suka shaƙu da Sarki Ɗan Tunku, shaƙuwa ta sa ma har lokacin da ɗan shi Sarki Muhammadu da abin nan Dambo. Ai da rayuwar shi ta zo ƙarshe cayi ko ya mutu abin da shi yanzu haka yana ƙware gidan nan namu. Kabarin Ɗan Tunku.
Ya ce abin da shi a nan.
Yana shi ne sunan, yana shi ne gidan tarihi.
To ranka ya daɗe Kazaure, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo sai mu ɗora. To masu kallo da sauraro, kuna ji da tattaunawar tamu take ci gaba da kasancewa da mai girma mai riƙe da hakimcin Kazaure a garin Kazaure, jihar Jigawa. Yanzu lokaci ne da za mu ɗan tsahirta, idan mun dawo sai mu ɗora a cikin shirin. Madalla masu kallo da sauraro, barkamu da dawowa a cikin shirin da muke tattaunawa da mai girma Kazauren Kazaure kuma ɗan majalisar sarki. Kafin hutun takaitaccen lokaci ka ɗauko mana tarihi na samuwar wannan gari da asalin yadda aka yi garin Kazaure ya samu sunansa da waɗanda suka fara shugabanci har kawo yanzu. Ba mu kai ƙarshe ba, muka je muka na tsahirta. Mu ƙarasa kafin in je ga tambaya ta biyu.
To shi Sarki Ɗan Tunku, Ibrahim Ɗan Tunku.
Na'am.
Jarumi ne, mayaƙi ne, gawurtacce. Ya buwaya duk a ƙasar Hausa nan.
Na'am.
A arewan nan, dan a tarihi ma ca ake masa sarkin arewa. Saboda jarumtar shi, shi ba a yaƙe shi ba, a taɓa yaƙe shi aka yi nasara a kan shi ba. Ai an yi yaƙe-yaƙe da yawa a ƙasashe.
Haka.
Amma ba a taɓa cin Sarki Ɗan Tunku da yaƙi ba saboda jarumin gaske. Kuma kasancewar shi ya zo ya tadda kuma wani shi ma gawurtacce a nan, Sai suka zama amintaka ta shiga tsakani da amana wadda ta ka har a yanzu muna da kyakkyawan wannan amana da biyayya da juna da kyautata juna. Domin zahiri, kamar a yanda ni ma nake faɗa ma, gada ta aka yi nima kuma gada ne. Kuma ni ma gashi nan yara na sako su a layi, duk abin da nake na harkar fada da su nake yi. So a gurguje, nasabar Sarki Ɗan Tuku da Kazaure Haruna tana da kyakkyawar alaƙa, ba zan iya faɗin ta ba domin ni yaro ne, ba zan iya faɗin.
Wato duk da cewa an yi aike ya je ya dawo da wannan, amma alaƙar da bata lalace ba.
Da musulunci ya ce mu ma mun bi. Alhamdulillah, wanda ya zo ma da musulunci ai ka samu kanka. So da haka mu ma mun bi, muna tare da su, muna tare da su har a yau. Su ke da mulki, su suke duk abin da ya kamata a yi, muna bin su. Akwai kyakkyawar nasaba musamman da kakana da kakan mai martaba sarki da mahaifina da mahaifin mai martaba sarki. Ba abin da zan iya faɗi, na yi kaɗan in faɗi alaƙar su ma.
Allah sarki.
Sai dai in alfahari da abun, ba dai in ce zan kai iya ƙwarya abin ba. So kuma akwai magana da kake yanzu kake cewa bayan mun gama.
Eh, wato batu na biyun nake so mu taɓo a gurguje.
Hawan al'adu.
Eh, al'adu, muhimmancin raya su, tun da gashi ka ce kai ma yanzu yara ka ɗora su akan wannan al'ada, kuma kana fatan su gaji Kishi da yadda ake ɗabbaƙawa, tun da gashi yau ka wuni akan doki da kai da mai martaba sarki da sauran hakimai da 'yan majalisa gaba ɗaya.
Insha Allah.
Yaya alaƙar kyautata wannan al'ada da taskance su da ake da kuma muhimmancin su ga addini da rayuwa ta mu ta yau da kullum?
Kasancewar shi wannan al'ada, addini yakan tafi da abubuwan da ake tafe da shi, dai har bai ratse ba, a samu ratsewa ba. A cikin inda na fahimci yadda magabata suke faɗa min da maluma, ai an halatta wasa na sallah. To wannan haye-hayen na doki da muke yana ɗaya cikin al'adun. Shine ranar farko ɗaya ga sallah muna zuwa idi. Muna zuwa kafin mai martaba sarki ya fita, mu hakimai za mu fita. Jama'ar gari za su fita. Sarki zai fito misalin lokacin da ya ajiye za a je idi. Hakimai za su je kafin awa ɗaya kafin ya je. Shi ne tsarin dokar da ya ba da. Saboda haka in an gabatar da sallar idi, yakan tafi a doki ya dawo a doki, yakan fita ta hanya ta kudu ya dawo ta arewa. Kamar yadda sunna ta nuna, in ka tafi ibadar idi za ka tafi wata hanya, ba za ka dawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yayi. To shi ma ita masarauta ta tafi da wannan sunnar. In muka yi wannan hawan ran 1 ga sallah, ran 2 ga sallah shi muke cewa hawan bariki wanda muka aiwatar a yau. Shi ma hawan bariki shi ma babu lokaci da za a faɗi ya aka fara shi ko me dalilin shi, tunda ba gurin ba ne. Hawa ne na biyu shine hawan ƙure a daka. Duk wanda zai fita ko da ɗan kallo ne shi ma ƙure a daka. Kuma za ka yi mamaki, muna samun baƙi daga jihohi har maƙotanmu Nijar ko daga ma irin Abuja da kaga tana nesa da mu ko Lagos. Akwai wanda zai hau jirgi saboda ya zo ya ga wannan al'adun namu. Yanda aka fara shi mu ma muka zo muka gada wurin iyaye da kakanni. Mu ban da Kano da yake ita Kano kacokan idan abu za a ce Kano ko Daura, to mu ma a saka da mu. Ba zan so kai ba in ce mun fi wane, saboda in na yi haka shi ma na yi kuskure. Amma muna cikin sahun haye-hayen al'adunmu, suna ɗaya cikin wanda ake sha'awa a zo a gani. Domin muna iya ƙoƙarin mu yi haka. Gashi dai alhamdulillah gurin ba yawa yake kamar Kano ba, ba yawa yake kamar wani guri ba, amma alhamdulillah da kaɗan, dama kirarinta kaɗan da magani, kaɗan da magani, da yawa kaɗan da magani. A yadda muke ɗin za ka zo ka ga garin duk muna cikin kwari, kaga kamar a dunƙule muke, ba kai wani murabba, amma za ka yi mamakin a yadda Allah ya yi wa gurin albarka. To shine hawa na biyu. In muka yi hawa na biyu, sarki zai fita, in ya fita hakimai su fita, za mu je katarin nan, za a karɓi baƙin gwamna, a yi jawabi, in an yi jawabi a hau doki a shigo gari, jama'a su gani, sarki ya yi jawabi kamar yadda ya ɗazu. An sauka, mu mun gama hawan mu, sai gobe na al'ada. A hawan, ai ina jin akwai hawan yara, hawan daushe. Shi kuma hawan daushe sai gobe.
Wato 3 ga sallah
3 ga sallah. Dan kada dai a rare garin a tafi. Mai martaba sarki na can baya, Sarki Ibrahim ko Sarki Adamu ne kan ƙarya.
Shi ya ƙara ƙarfafa shi. Ana yi da yara ne suke hawan su a ji mai sha'awa ya kalla. To amma mu yanzu ya shigo cikin tsari, kamar yadda na fita a hakimi yanzu, ɗan da na haifa gobe shi zai fita a hakimi. Mai martaba sarki yana da ɗa ko jika, shi ma shi zai fita a sarki. Za mu dawo rumfa mu kalle su, za su fita inda muka fita yau muka zagayo gari, su ma za su zagayo gari a kalle su. Zama za ka yi mamaki wakilcin, za ka ga wani ya fara daga shekara 5 ko 7.
Shekara 5.
Sai ka ga yaro a cikin siddi tsawonsu ɗaya, amma yana sarrafa doki da takobi da duk wani abu da zai ƙawatar da kai a jikin shi. Irin abun da muka yi na ado, su ma haka ake. Har alkyabba, idan ɗan hakimi da alkyabba za ka shi, sai dai in ba su saba. In kuma sarki suka rako sarkinsu na yara, lema ba za a ɗaga ba, za a yi mai tambari. Amma har da 'yan bindiga, har da 'yan lufudin shi da 'yan kwalkwali, duk tawaga.
Kuma za a yi masa bindiga
za a yi bindiga ta sarki ce. Shi zaga za a yi da shi da kaɗe-kaɗen da 'yan gaban sarki da suke 'yan tauri, su za su zaga da su yara. Bindiga ta sarki, sarki na tare da 'yan bindiga, amma in sun zo sai an saki bindiga saboda su a nuna cewa giwa ta shigo gurin. Za ka yi mamaki har gwamna yana zuwa kalli wannan hawa. Kuma hawan su yanzu yana neman ya fi namu kyau. Saboda yawan kuma masu kallon, in har Allah ya sa kuna gari gobe za ku yarda da ni, sai kun ga 'yan kallo sun ninka. Wasu ma ba su zuwa su kalli namu saboda Kano suna yi, Daura suna yi, wani ya fi son Kano, wani ya fi son Gumel. Amma hawan mu na nan da arewa kaf, na ma alfahari, babu wanda ya shirya hawa irin Kazaure na yara, shine hawan Daushe. Kuma har da irin tawaga ta 'yan tauri da 'yan bindiga da 'yan kakira da duk dogare su ma da rigunansu da sarkin lufudinsu da komai sarkin taurinsu da wakilci na hairaki na jagoranci. A gurguje, ba ƙaramin ƙawatarwa yake ba wannan hawa.
Madalla. Wani kira za ka yi a ƙarshe ga masu ruwa da tsaki wurin tabbatar da an ci gaba da irin waɗannan al'adu?
Eh, to, yo ai wa za a kira? Wanda za a kirawo mai gayya mai aiki sarki ne. Mai martaba sarki shi ne kashi yake yanzu, musamman sarki na wannan zamanin Alhaji Muhammadu Najib, Allah ƙara masa ɗaukaka, Allah ƙara masa lafiya. Shi ya tsara ta ma tsarin da ba a taɓa yin irin shi ba, shi ya kawo wannan tsarin. Da haka me za a gaya masa? A sai dai mu yi masa godiya, mu yi masa addu'a, Allah ya tsawon ran shi, Allah ya kawo jinkiri mai amfani, kuma ya ba da damar mu samu zaman lafiya da za mu aiwatar da wannan, domin in ba zaman lafiya wannan abun ba zai yi. Kuma martaba sarki a tsaye yake akan wannan. Za ka yi mamaki duk abin da za a kashe na kuɗi ba wani abu ba ƙasa a gwiwa. Da haka sai dai in kira ga al'umma, wannan al'amari namu ko da mu ma ba bayan ba mu ne ba, muna fata 'yan bayan mu su ma su yi iya ƙoƙarinsu kamar yadda iyayenmu, kamar yadda martaba sarki shi ma Allah ya sa shi ma ya samu magaji, ya samu wanda ya gaje shi zai ɗora inda ya tsaya. Sai fatan zaman lafiya, kuma Allah ya kawo arziki da damar da za mu aiwatar, domin duk da tsananin yanayin zamani da tsadar rayuwa da ake kuka bai hana mu gabatar ba. Kuma Allah ya kawo albarka, mun yi cikin kwanciyar hankali, mun yi cikin kwanciyar hankali, mun yi cikin wadata. Alhamdulillah, babu kashi a cikin al'amari. Sai dai mu gode wa Allah.
To ranka ya daɗe, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Masu kallo, iya abin da ya sawwaƙa kenan a tattaunawar mu da mai girma Kazauren Kazaure. A tattaunawar mu dangane da tarihin kafuwar wannan gari da wani ɓangare na tarihin kafuwar masarauta. Muna godiya ƙwarai sosai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara girma. Da fatan an ilmantu kuma an nishaɗantu. Muhammad Awal Suleiman ke cewa muni lafiya.